Isra'ila da Lebanon sun amince da tsagaita wuta na kwanaki 10, a cewar Shugaban Amurka Donald Trump. Hakan na zuwa ne bayan tattaunawa tsakanin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da Shugaban Lebanon Joseph Aoun. Sakataren Tsaron Amurka Pete Hegseth ya yi wa Iran barazanar cewa Amurka a shirye take tsaf domin komawa fagen yaƙi idan Tehran ta ƙi amincewa da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. A ɗaya gefen kuwa, hukumar yaɗa labarai ta Lebanon ta ruwaito cewa ƙungiyar Hezbollah ta ɗauki alhakin kai jerin hare-hare kan sansanonin soji da kuma kan muhimman kayayyakin more rayuwa na Isra'ila a wurare daban-daban. Ƙungiyar ta ce ta harba jerin makamai masu linzami zuwa wurare daban-daban a yankin Karmel, tare da kuma kai hare-haren jirage marasa matuƙa kan wurare da sojojin Isra'ila suke. Su kuwa sojojin Isra'ila sun ce sun kai hare-hare kan na'urar harba makamai na ƙungiyar Hezbollah bayan da ƙungiyar ta harba rokoki zuwa arewacin Isra'ilar. Kafin tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Lebanon, hukumar yaɗa labarai ta Lebanon ta ruwaito cewa wani harin sama da Isra'ila ta kai a kudancin ƙasar ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku, ciki har da mata biyu, tare da jikkata wasu 21. Harin ɗaya ne daga cikin hare-hare da suka yi sanadiyar mutuwar fiye da mutane 12 a Lebanon gabanin tsagaita wutar. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.